Ya halatta a rubuta suna akan kabari? Wannan yana daga cikin bidiyoyin wannan zamanin, biɗa ne. Abin da ake akan kabari bayan an binne mutum, daidai da ƙasar da za a tara ba a son ta wuce ɗani ɗaya. Idan ka taɓe yatsunka haka, tsawon haka ya kai inci nawa? Ba zai wuce 7 ba. Kaddara inci 10, kada tudun kabari ya wuce inci 10. Duk kabarin da ya wuce inci 10, Imam al-Qurtubi ya ce wajibi ne a sassabe shi a mayar da shi daidai wa daida. Ka duba cikin tafsirin al-Qurtubi cikin suratul Kahfi, ka sha mamaki. Ba malikiya muke ba, a duba a gani. Wallahi ce duk kabarin da ya wuce wannan yadda manzo Allah faɗa ya ce ya zama wajibi a sassabe shi sai an dawo da shi yadda manzo Allah ya ce. To sannan kuma sai mutum ya ɗauki dutse sai ya sa a daidai kusa da kan mamacin dan mutum ya shaida kabarin dan uwansa. Amma ba suna ake rubuta ba. Idan ka ɗauki dutse da kanka ka sa ka faɗa ƴan uwan cewa ko da kun zo makabarta ga kabarin dan uwanmu dan ga alama da na sa na dutse, sanya dutse din shine alama. Da haka Abdullahi dan Mas'ud kafin ba ya mutu yayi wasiki da cewa ko da bayan na mutu idan kun zo gina kabarin na kare wuce tudu kaza, kar ku yi mun kuka. Duk abin da ya san za a yi na biɗa sai da ya hana. Yace ku ɗauki hoge ku sa a daidai kusa da kaina dan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma rubuta suna da katan allo, wane ya mutu a watan Julai, kuma ka sa Julai ma kuma a makabartan musulmi a watan Januwari, duk sunan watannin arna da sunan gumaka kuma a watan kaga zulmatun ba'dha fawqa ba'd kenan. Wato matsalar tana da yawa, ya kamata mu kiyaye wannan. Amma nan duk kowane gari ka je makabarta haka za ka gani ta musulmai, wato wanda ke nuna har yanzu sunna fa ba ta yaɗu cikin jama'a yadda ake buƙata ba. Sai an yi aiki da gaske sosai da sosai.